Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.
Na'am, salamu alaikum. Sunana Haruna Yunusa Sa'id Kajuru, jam'iyyar Social Democratic Party, SDP.
Yallaɓai, za mu iya cewa kasantuwarka na ɗaya daga cikin wanda ya tsaya takarar gwamna a jihar Kaduna kuma ɗaya daga cikin jigajigan manyan 'yan siyasa a nan jihar Kaduna, ya kuke kallon harkokin siyasar da ke tafiya yanzu a ƙasar nan ma baki ɗaya, kama tun daga nan jihar Kaduna har zuwa matakin tarayya?
To, in kai maganar siyasa, siyasa yana da fuska daban-daban. Kuma zai yi wahala a bayyana dukkan abubuwan da ya kamata a bayyana a kan abubuwan da ke gudana yanzu. Tun da dimokuraɗiyya ta dawo a ƙasar nan, abubuwa suna ta canzawa, suna ƙara lalacewa musamman a siyasance. Shugabanni suna duk abin da za su iya yi ne na cimma wani buri nasu, maimakon sadaukar da kai ga aiki na al'umma da fidda mutane daga ƙangi da suka samu kawunansu da gyara yanayi don gobe ta yi kyau. Waɗannan abubuwan su ya kamata a ce shugabanni sun zaunu a kai suna yi ka'in da na'in, ba tunanin kawunansu da iyalansu da 'yan uwansu kaɗai ba. Abin da muka sani ga da shine sadaukarwa. Shugabannin da, musamman na lokacin jamhuriya ta farko, mun san sun sadaukar da kansu, su yi ma mutane aiki ba tare da son zuciya ba. To yanzu son zuciya ya shiga cikin al'umma, shugabanni musamman. To sai dai kuma matsalar ba ta ƙare a kan shugabanni kaɗai ba, har da mabiya. Mabiya ba su ma shugabanni kyakkyawan zato, aibanta shugabanni suke ba dare ba rana, tsinancewa, tsinantarwa da rashin biyayya ga al'umma, ga shugabanni. Sannan musamman lokacin fidda shugabanci, maimakon mutane su tsaya su zaɓi nagari, a'a, sun koma kamar mabarata. Suna neman a ba su taro sisi, suna neman mata, suna neman a ba su magi da gishiri da indomi, maimakon su ga menene ya dace, wa ya dace ya shugabance su.
Yallaɓai, ba ka ganin wannan talauci na ɗaya daga cikin abin da ke haifar da?
To talauci ai wanda ya tashi ya nema, in Allah ya so Allah zai bashi. Abin da Allah ya alƙawari kenan, kuma ba mu mun san cewa alƙawarin Allah baya gushewa. Ba dole ne kowa a ce ya yalwata ba, sai dai da mai tsarin da muka sani a cikin musamman a addini cewa shine masu shi za su kula da marasu shi, su kuma marasa shi ɗin akwai kamewa da aka ɗora masu cewa su kame maimakon ya zamanto wata sana'a ta roƙo. A'a, akwai buƙata na karewa wanda su kansu masu hali ɗin za su fahimci mabuƙata ga irin yadda suka san yadda suke. To yanzu ba haka abin yake ba. Masu shi sun fi son 'yan fadawa kafin su musu, marasu shi ba su kamewa, suna roƙo. To kaga waɗannan abubuwan ba wai ya samu sila ne a kan cewa talaucin kaɗai ba. A'a, tunanin mutane a ba su ɗin shi ya sa suke zuwa ga lokacin zaɓe ɗin suna buƙata ga wanda duk suka sa a gaba.
Sanin kowa ne abin da ya dace cewa a jam'iyyance abin da ya dace shine mutane su zaɓi jam'iyya da za su take da tunani da aƙida da shirye-shirye wanda su suna ganin cewa shine mafita a gare su. Su mara ma wannan jam'iyya baya, su riƙe ta ita ce tasu, su yi mata hidima. Hatta 'yan takarar da ke cikinta su za su taimaka wajen tabbatar da cewa sun samu nasara. Ta haka idan suka samu nasaran za su koma suna musu bauta, saboda dama sun ɗauke su ne akan za su musu wannan aiki na kulawa da su.
Honorable, ba ka ganin cewa yanzu ta yaya za a samu sauyi na inda 'yan Najeriya za su dawo daga rakiyan sai dai jam'iyyar da aka santa ko kuma sai mai kuɗi sannan za a ɗan takara idan ya fito zai iya cin zaɓe?
To dukka al'amuran suna da hanyoyi da daga jam'iyyar ita kanta akwai waɗansu jam'iyyun da suka fito ba wai don tsayawa takara ba ko kuma neman su anshi gwamnati ba. To amma mu ije su gefe guda, a ce jam'iyyun da suka sa alaman cewa suna neman su anshi mulki kuma suna da manufofi masu amfani, mutane ya kamata su duba su ga ba wai girman jam'iyya ce take sa a samu nasarar zaɓe ba, a'a, su kaɗai su mutane suke ba da nasara. Nasara in ya taso daga Allah, amma mutane ke mara ma duk wanda ya fito zaɓe a su zaɓe shi, saboda ƙuri'a ce ake magana, yawan ƙuri'a yawan nasara. Saboda haka idan mutane suka samu kansu a yanayin da za su yi suna da zaɓi, to wannan zaɓin ya kamata su tantance ne, su nemi sanin wanda ya dace, kuma akwai hanyoyi daban-daban. Na farko shine a san halin wanda suka halayen wanda suka tsaya zaɓe, a kuma duba ƙwarewansu a kan me za su iya mutane. Sannan a duba menene manufofinsu na jam'iyyunsu. Sannan a duba yaya yanayin bayansu, wani irin mutum yana iya yiwuwa cewa yana da nuni cewa ko ba shi da komai ko yana da waɗansu abubuwa, amma tunanin shi yana iya yiwuwa ne cewa inda ya samu hali ƙila ba haka ba zai kasance. So ana ya kamata a duba abubuwa da dama, kuma ba wanda zai duba ma mutane wannan sai su da kawunansu. Saboda haka abubuwa guda biyu da na magana a kai za su iya taimakawa gaya wajen ba wai sai manya-manyan jam'iyyu ba. Na farko shine ita kowace jam'iyya ta nuna 'yan takarkarunta da suka fito zaɓe, ta fito da irin kyawawan halayensa don mutane su san shi. Sannan kuma sannan mutane su yi nazari akan al'amari na cewa wa ya kamata su ba goyon baya a zaɓe. To haka zai kawo canji matuƙa wajen fidda kyakkyawan shugabanni.
Honorable, wasu na ganin mata da kuma matasa suna da rawar da za su taka wurin kawo sauyi a siyasar ƙasar nan. Ku a matsayinku na dattawan siyasa, ya kuke ganin wannan al'amari?
E, matuƙa kowa ya san cewa menene ya sa mata da matasa za su iya kawo canji. Matuƙa yanzu ƙasan nan da ƙasashen duniya gabaki ɗaya za ka ga cewa akwai mata su suka fi yawa a yawanci lokacin da ake fitowa zaɓe. Saboda haka ga rawar da za su taka yana da yawa. Matasa kuma su ne ginshiƙin komai wajen fidda waɗansu abubuwa, wajen kazar-kazar, wajen tashi faɗi akan abubuwa, matasa kaɗai ke iya yi. Dattawa ba za su iya waɗannan abubuwan ba saboda yawancin shekaru da raunin jiki da sauransu. Saboda haka matasa da mata su kaɗai za su iya waɗannan abubuwan. Kuma harka na zaɓe yana buƙatan tashi ka yi, ka zagaya, ka ɗan yi waɗansu abubuwa wanda ƙarfin jiki yana ana da buƙatan wannan matuƙa a cikin wannan al'amari.
Mu dawo batun al'amuran da suke faruwa a ƙasa yanzu, musamman batun matsalar tsaro.
Ku ya kuke ganin wannan al'amari?
To, maganar tsaro a ƙasar nan, abin da kowa ya sani ne ya taɓarɓare. Kowa yana kuka a inda duk ya samu kanshi. Ba ɗan arewa ba ɗan kudu ba, sai dai da me mu 'yan arewa mu abin ya fi shafa. Kama daga matsaloli na aƙida, wato kamar na masu maganan addini kamar 'yan Boko Haram, zuwa ga na 'yan ta'adda masu shiga gari suna ɓanna, suna kwashe dukiya, suna kwasan mutane, suna mata fyaɗe, suna kashe mutane. Sannan ka zo batu na masu zuwa ɗaukan mutane ko a kan hanya ko a gidajensu don garkuwa da kansu ma. Sannan ka zo batun na rigingimu da ke tsakanin al'umma mazauna kusan wuri ɗaya ko kuma maƙwabtan juna da suka kasa fahimtar junansu. To, waɗannan abubuwan suna da yawa. Sannan ka duba wajen kudu akwai waɗansu nau'in irin na wannan, sannan kuma akwai ƙari nasu na batun za mu ce cultism, wato sha'ani na 'yan asiri da irinsu, da kuma irin su ma rigima na iyaka tsakanin ƙauye da ƙauye da makamantan haka. Sannan akwai na sace-sacen yara da mutane don shi ma asiri da arewa da kudu duka akwai waɗannan abubuwan. To, waɗannan fitinonin sun yi yawa, sun yi yawa, kuma gwamnati ta kasa yin komai da za a ce na tsaida wannan abubuwan. Yanzu alal misali, 'yan ta'adda da suke yi lokaci-lokaci yanzu ya kan zamanto kullum suke za su shiga gari, ko kuma yanzu har sun kai ga makaranta, makarantu, za su je makarantu su kwashe ɗalibai wanda za a yi garkuwa da su. Kaga wannan ana ja da gwamnati ba kaɗan ba. Sannan idan ba a magance abin ba da wuri, ana iya zuwa filin jiragen ƙasa a kwashe mutanen da suka za su yi tafiya ko suka dawo tafiya baki ɗayan ba wai da hankali ba. Ana iya zuwa filin jirgin sama a kwashe fasa ko suka za su tashi. Dole ne sai an tashi, gwamnati ta tashi ka'in da ta yi aiki maishi don magance da tsaida waɗannan abubuwan, sannan za a ce za a samu sauƙi. Waɗannan abubuwan suna faruwa matuƙa saboda sauƙi da ake samu na sayan makamai, ko da ake shigo da su ko ta ko ina ne. Ba maganan ba za a ce wai akwai wani hanya da za a ce an gashi kai tsaye wanda za a ce ba a bi ba. Ko ta ko ina, ta jirgin ruwa ana shigowa ta makamai ƙasar nan, 'yan duba kayan shiga da shiga ƙasar nan, wato 'yan custom, ba su tsaya akan aikinsu ba. Ta kan iyaka, masu duba kan iyaka ba su tsaya kan aikinsu ba. Gashi nan dai ko ina 'yan ƙasa nan waɗansu sun san da matsalan ke, amma suna gina, suna ƙera makamai a gida nan, suna kuma saida ma mayagun mutane, sun san kuma abin da za a yi da su. Hatta malamai suna ba wai suna da sunan malamai ne ko 'yan tsubu za mu ce, ba mu san kowanne za mu sa ba. Su ma suna ba waɗannan 'yan ta'adda da mutane wanda ba su dace ba sa'a akan wannan ɓarnan da suke yi. To kaga abin ruwan dare ne. Gwamnati ta gaza, mutane kuma hali ya gurɓace. Saboda haka akwai abubuwa da ya kamata a ce mutane sun yi na du'a'i da kuma duban mutanen da suke kusanta da su don fidda ɓata gari da suke tare da su. Sannan gwamnati ta tashi, ba sai abin da ya faru sannan a yi ƙoƙarin magancewa. A'a, dole a bi mutane a san yadda za a yi a magance wannan al'amari yadda ya kamata.
Wasu na ganin kiraye-kirayen biyo bayan al'amuran da suke faruwa a rufe makarantu a wasu sassan arewacin ƙasar nan. Kana ganin hakan ya zai shafi ɓangaren batun ilimi?
To ai ba magani ne a ce an rufe an daina karatu ba, saboda karatu wani abu ne wanda dukkanmu muna buƙata, babba da yaro, musamman yaran.
Saninmu ne a addinance an umurce mu da mu nemi ilimi. Saboda haka idan muka kasa neman ilimi, mun yi tauye wani sashi na addini a gari tare da mu, mun kuma jama kanmu cima baya. Ba za mu shiga cikin sha'ani na duniya ba, na ƙasan nan, da kuma hatta neman abinci da ya kamata a ce kowa ya tashi ya nema. Mun tauye ma 'ya'yanmu da mabiya da mu hanyar za su nemi abinci, saboda shi ilimin nan gishiri ne na zaman duniya. Shi ne zai taimaka ma yara lokacin suka girma, shi zai taimaka ma ƙasa wajen ci gabanta, shi zai taimaka ma al'umma baki ɗaya na duniya. Saboda idan da ba ilimin, to mu kanmu ba za mu samu kanmu cikin yanayin da muke ciki yanzu ba, ta hanyoyi daban-daban, na kiwon lafiya ne, na hatta wannan bayan da muke da kai yanzu da na'urar da kake amfani da shi, duk ba za mu samu ba, saboda sai da waɗansu suka hana kansu bacci bisa karatun da suka yi, suka samu ƙirƙira, suka ƙirƙiro abubuwa da za mu ji daɗi a kan shi, a kan waɗannan abubuwan. Saboda haka ilimi ya zama wajibi. Idan ba mu nema ba, wai a ce an kulle makarantu, to wannan mun cuci kawunanmu, mun cuci baya, mun cuci al'umma, kuma ba zai haifar da komai ba sai ƙara fitina na mutane. Saboda mutane ba su da ilimi, ba za su samu tsoron Allah a cikin zuciyarsu ba. Ƙazantan da za a ci gaba da shi sai ya wuce abin da muke kai a yanzu na wanda muke ƙoƙarin wai mu magance da akan rufe makarantar.
To Honorable, idan haka ne, menene mafita kenan a daidai wannan lokaci?
To mafita kamar yadda ka faɗi baya shine dole ne gwamnati tashi tsaye. A yanzu dai kam akwai gazawa, gazawa na gaske. Kuma idan ba ta tashi ta yi abin da dace ba, dole za mu shiga cikin wani hali. Kuma wannan abin ba za mu ce gwamnatin tarayya kaɗai, ko da yake ita take da wuƙa take da nama, saboda take da sojoji, take da 'yan sanda, ita take da jami'an tsaro baki ɗaya. Amma dole sai an samu jihohi sun lura da matsalolin da ke jihohinsu, sun kuma zauna da gwamnatin tarayya da gwamnonin da ke maƙwabtaka da su. Sannan mutane baki ɗaya, musamman shugabannin gargajiya, wato su sarakuna da masu unguwanni da sauran abubuwa, dole sai kowa an ɗora masa wani nau'i na aiki na ya duba mutanen da ke kusa da shi. Waɗannan mutane a riƙa nuna ma gwamnati da matakan da jami'an tsaro irin waɗannan mutanen. Kuma sun matsalan da muke da shi, ana nuna cewa akwai ɓata gari da yawa a cikin jami'an tsaro, kuma ba su da kyakkyawan tarbiyya da kyakkyawan koyaswa na inda za su kula da al'amura na yau da kullum da kuma sanin me za shi ya dawo. Saboda haka aikin ba kaɗan ba ne, amma dole a fara shi tun yanzu. Saboda idan ba a fara ɗin ba, ana tsaye kamar yadda ake tsaye yanzu, ba za mu ce wai tsaye cak ba, amma dai sai wani abu ya faru sannan za a ce za a nemi mataki da za a yi waɗannan abubuwan, ba zai fishe mu ba. Saboda haka dole ne a ce kullum ana da tsari na me za a yi yau, ina za a dosa yau, ina za a fuskanta, meye za a yi na magance waɗannan abubuwan. Dole sai an samu wannan tsarin. Jihohi ya kamata su buɗe ofisoshi na musamman, na musamman na yadda za su tattara abubuwa na taimakawa akan wannan sha'ani na tsaro na yadda ya kamata, wanda za su haɗu da gwamnatin tarayya su ga irin nasu gudunmawar da za su ba da akan wannan. Ni a nawa gani ina ga ya kamata a cewa ne kowace jiha, rundunar 'yan sanda an fitar da musamman wani sashi na daban wanda za su zamanto a kan jiha, wanda za su zamanto masu aiki akan wannan, da 'yan sanda da sojoji, wanda gwamnatin jiha ta iya taimakawa gaya wajen kula da waɗannan rundunan da aka ijiye a kowace jiha don wannan abu.
Honorable, kana da goyon bayan rundunar 'yan sandan jihohi kenan?
Eh, wannan dole ne akwai lokacin da za a yi shi, amma ba magana da nake ba a yanzu kenan. Wannan wani abu ne wannan mai zuwa can can wanda, amma abin da nake magana a yanzu, kamar yau ɗin nan, ya kamata a ce an samo sassa sassa na 'yan sanda da aka fitar da su runduna daga cikin 'yan sanda din, daga cikin sojojin, wanda musamman na wanda za su yi wannan aikin a kowace jiha, da kuma tsare-tsaren da za a yi da gwamnatocin jihohi, wanda ba wai sai gwamnatin tarayya kadai za ta ce ga yanda za a yi kowane lokaci ba. A'a, a samu wani tsari na magance wannan abin tare da gwamnoni zai taimaka gaya.
To idan muka koma baya, ƙarshe ƙarshe batun siyasa, kawo yanzu jam'iyyar ka tana shirye domin sake takara a zaɓe mai zuwa idan Allah ya kai mu?
Matuƙa, jam'iyyarmu ta SDP tana kan tsare-tsare wanda ina in ba zan ja ba, ta fi kowace jam'iyya tsare-tsare. A dalili ko shine waɗannan jam'iyyu da ake kiransu manyan jam'iyyu, an ɗauke su kawai waɗansu tsari ne na matakala kawai don a hau a yi takara. Ba a yin komai na tsare-tsare na meye jam'iyya ya kamata ta yi don tsara abubuwa. Ya mun da ka lura, ɗaya daga cikin jam'iyyar ma da ta fito da maganar tsari na yi wa mutane sabunta rijista ya zama abin magana, ya zama abin ja ja, an ɗauke shi ne wani hanya na kawar da waɗansu a kan tunaninsu na takara. Mu ba irin wannan muke ba. Muna kan mutane, alal misali maganar rijista, duk wanda yake buƙatar rijista mu muna ba shi rijista. Kuma mu jam'iyyar mu ba ta tunanin waye ɗan lele, waye ɗan wane, waye, a'a, mu jam'iyyar mu tana duba, tana tunani ne me ya kamata a yi ma al'umma, waye ya kamata yake da waɗannan hanyoyin da zai yi. Muna kan tsari ne na ba mutane kyakkyawan 'yanci, ba a yanka ma mutum abin da bai dace da shi ba. A'a, ba wai ko kuma a ɗauki wani a bashi abin da bai dace da shi ba, ko kuma wani ya tsara kawai sai abin da ya so. Mu ba mu da wannan a jam'iyyar mu, amma muna kan tsarin da mutane ya kamata su yi na'am da shi duk inda suka samu kansu.
To a ƙarshe, menene saƙonka ga 'yan Najeriya baki ɗaya?
To, saƙon yanzu lokaci ne wanda bayan wannan matsalan ta cutar COVID-19 da ya addabi duniya baki ɗaya, da kuma wannan lamba alluran rigakafi da ake yi ma al'umma, wanda shine yanzu mutane suka fuskanta, ya kamata a ce an gwamnati ta ga me za ta iya yi a kan tabbatar da cewa an samu wannan magani mai ingantacce da kuma ta ishi kowa, ba wai ya zamanto abin labari ne kawai ba. Sannan al'umma ya kamata mu shiga abin nan na tanatsu, saboda kowa ya kamata ya san menene ya dace da shi. Duk inda kake ka san abin da ya dace, duk inda kake me za ka yi ma al'umma, me za ka yi ma kanka. Ba wai sai shugaba kaɗai za ka tsaya ka ce Allah wadarai kullum, ka ce shugaba ne bai daidai ba, kai kuma ka duba cewa me kai ya kamata ka yi ba. Hatta ba direba ya kamata a ce yana duban kansa, yanda yake tuƙi daidai ne ko ba daidai ba, yanda yake gudu da mota daidai ne ko ba daidai ba, yanda yake tsayawa in zai parking ya yi daidai ko bai daidai ba. Yara da suke zuwa makaranta, shin suna yin daidai ko ba su yin daidai? Suna ƙoƙarin su yi karatu ne ko suna neman su yi zalunci ne don su samu nasara, a ce sun samu kyakkyawan kwali na gama makaranta? Iyaye ne suke ma 'ya'yansu na tarbiyyantar da su? Kowa ya kamata ya duba me ya dace da shi. Saboda haka aikin da ke ƙasan nan ba kaɗan ba ne, amma mun ƙi mu yarda da haka, saboda kullum abin da muke tunani shine ya za mu samu kuɗi a guje, ya za a yi kuɗi, wannan kuɗin kuma me za a yi da shi, mutane ba mu san daidai ba. Amma dole ne mutane su san cewa ran mutum ya alaƙa ne akan abubuwa da dama, musamman kula da kanka da ɗan uwanka da wannan. Amma a ce wani yana da hankoron ya kashe mutum don ya je tsafi da neman kuɗi, Ce wani zai kashe wani saboda kawai wata aƙida tashi, wani zai kashe wani saboda buƙatan ya sace kayan shi ko kuma a yi garkuwa da shi. Duk waɗannan abubuwan ne da ya kamata a ce mun wuce nan. To za ka ga cewa duniya da Najeriya gaba ɗaya mun samu kyakkyawan yanayi wanda in Allah ya so za mu samu mafita.
To yallaɓai, mun gode da wannan dama da lokacin ka.
Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.